Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Alhaji, ka bani Bilkisu.
Wannan magana haka take.
Yanzu an fasa auren Bilkisu da Alhaji?
Wannan magana haka take.
Alhaji, na gode. Yanzu da ba Allah da rabon auren Bilkisu a rayuwata.
Ai wani baya auren matar wani. Ka je ka kintsa cikin natsuwa. Haka abin yake.
Na gode, Allah saka maka da alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, Salmanu.
Haba Sunusi, wani irin tunani kake haka? Na zo ina ta kwaɗa sallama, baka ma san na zo ba ma ballanta naka amsa mu.
Wallahi kai dai Salman, bari kawai kaji. Wani abu ne nan gaba ɗaya shige min duhu. Tunda baban yarinyar nan Bilkisu ya ce min in je yana nema na. Wallahi gaba ɗaya na saka abun a raina, na rasa ma yanzu ya zan yi. Ka ga ni yanzu wani abu ma daban nake tunani.
To ai ko sauri ya kamata ka yi ka je ka same shi saboda kai maganin wannan wasuwasun naka. Amma wannan zaman naka kana tunani sai haifar ma da wata matsala.
Haka ne. To shikenan, nagode. Insha Allah bari daga nan matan zan yi.
Hakan dai shi ya kamata.
Nagode sosai.
Hakan dai shi ya kamata.
Nagode.
Yau.
Bari in yunkura.
To Allah ba da sa'a.
Anti Bilki, zuwa na yake haɗa kayanki mu koma gida tunda dai kin ga aikin samu sauƙi ko? Dan wallahi bana jin daɗin zaman gidan nan babu ki.
Amina kenan. Na gode da ƙaunar da kike ma jikata. Za ta koma, amma sai mun tattara wasu bayanai tukuna sannan ta koma. Ki yi haƙuri. Na kuma gode da ƙaunar da kike mata. Allah kuma ya ku tare.
Abin da nake son in ji kaka, in ji za ta koma. Tunda dai za ta koma, alhamdulillah.
Ki yi haƙuri Amina. Ki yi haƙuri, kar ki damu, za ta komo.
Kamar yadda kaka ta faɗa ɗin, insha Allah ko don farin cikin ki, ai dole zan dawo gidan nan.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Sanusi, abin da ya sa na ce ka zo. Wato ina so in sanar da kai cewa a game da magana ka da Bilkisu. To akwai bayanan da nake tattarawa ne. Da zarar na gama haɗa komai da komai, insha Allahu, to zan maka magana sai ka zo. Saboda na tsaya na kula cewa ba ka dai da wata matsala gaskiya, kuma kai yaron kirki ne.
Haka ne. To Alhaji, ai insha Allah baka da damuwa da ni. Abinda zan ce kawai ka tattara bayananka a nutsi. A gama a tattara komai a nutsi. In Allah da duk lokacin da kake buƙata ta ni kuma zan yi iya bakin gwargwado in gabata akan lokaci insha Allah da yardar Ubangiji.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske. Kuma yadda ka ansa kira na, na san cewa kai ɗan kirki ne. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. A je a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji shige mana gaba ya zaɓa abin da ya fi zama alheri. Mun barwa Allah ikonsa.
Ba komai Alhaji, wallahi. Ai na ɗauke ka ne, ni a yanda nake kallon ka tamkar mahaifina, a haka nake kallon ka kullum.
Kenan. To ba komai Sanusi, Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya yi albarka.
Amin, ni zan koma.
To babu laifi.
Zan koma yau.
To sai ka ji ni kenan.
Yau, to sai na ji ka.
A gaida mutanen gida.
Na gode sosai, Allah saka da
A gaishe su da kyau. A gaishe su. Madalla.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Sanusi.
Abokina ne. Eh, a garin.
Ka ce daga can kake?
Wallahi tallahi daga can nake. Ai in gaya ba.
Ya kai da shi?
To na je Muka zauna da shi ya ce to daman ba komai ba ne ba, wata magana ce muhimmiya yake so zani. Maganan nan to amma har zuwa wannan lokacin ya ba shine lokacin da zai faɗa min ba.
Na'am.
Da akwai wasu bayanai muhimmai da yake tattarawa. Da zarar ya kammala wa'annan bayanai, insha Allah zai kuma nema ta sai ya gaya min duk abin da ake ciki. Don haka in je in kwantar da hankalina, in jira jiran tsammani kawai.
A lalle abu yayi kyau. Ani ina nan ina ta jira in ji labari.
Ai kasa zama nan saboda ba zan iya jiran ka ma sai ka zo majalisa ba.
Eh,
Na ce bari in zo har gida in zo in sanar da kai.
gaskiya. Warai. A to haka yayi.
Wallahi. Ka ce ka taya ni da addu'a.
A ai da dole ce. Yanzu ka ga ma ni fitowa ne kuma wai sai bayan na zo na tara shagon da na banto mu kula.
Yawwa, ka taya ni da addu'a. To,
To kuma dai yanzu nake ƙoƙarin in koma.
eh, to bari in je ni ba.
To shikenan.
Eh, dama wannan ne ka ni.
A yayi kyau.
A taya ni da addu'a abokina.
To a ba komai.
A taya ni da addu'a.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.
Amin, amin, amin ya Allah.
Ai kana shanawa.
Salamu alaikum. Hajara. Haba Hajara, yanzu tsakanina da ke mu yi sirri sai kuma ki kwashe ki juya kina gaya wa mijina? Ki tare shi kina mai zance, wannan wani irin magana ne? Wannan wani irin abu ne saboda Allah da Annabi?
Rabi, ni kika zo kina tsatsarewa da ido kina min ihu akan hakkina? Menene dan na tari mijinki na gaya masa? To so mun taɓa ne. In gudun tonon asiri kike, ki tattaro kuɗi na ki bani sawun ki alkafa. Idan ba haka ba kuwa ko? Namijinki mai sauƙi ne. Idan baki tattaro kuɗi na kin ban ba, wallahi tallahi yanzu tonon asiri zai fara faɗa da kuka. Duk gari sai na yi tardazance, kuma ki saurari rediyo. Har gidan rediyo zan je miki tonon asiri.
Hajara, ki sani ni da ke fa muka haɗu muka aikata laifin nan. Idan yau asiri na ya toni, ke ma naki ya fa tono. Kuma kuɗin nan na ce zan biya ki. Me a ciki? Ki ban wata 4 rak zan kawo miki kuɗin ki har gida, ni ba sai kin kuma zuwa kin tayar min da hankali ba.
Ko kwana 4 ba zan iya baki ba, Rabi. Kuɗi na yanzu nake buƙata, shekara nawa kina min yawo da hankali kina jirga ni. Don haka yanzu na buƙaci kuɗi na, kin san ita dukiya an ta kuka hannu mai ita take kwana. A ban kuɗi na ko kuma zance ya faso.
Ki tona mana asiri. Dan mu biyu muka aikata.
To ni ne. Waye ƙungurmin mai laifin? Ni idan na fasa wanke kaina zan yi sibil in barki a ciki. In na ɗaga hannu na riƙa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sibil zan fita. Ke kuwa na barki a ciki abadan ba ke ba fita. Don haka ki tattaro min kuɗi na ki bani a cikin yau ɗin nan zuwa gobe. In biki bani ba kuma kafa kunne a gidajen rediyo. Ki sa rediyo nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya duki ajiye su tashoshi ko ina yaƙin ji zancen nan.
To, yanzu dai Hajara ki yi haƙuri, kina ji? Zan biya ki kuɗin ki. Ki min haƙuri yanzu babu ne.
Zan wanke wanke da Allah an tare min wuri ko? Allah raka taki gona. A jira tonan asiri fada da kuka. Yarinya, me yake faruwa a duniya ba za ki gane. Rainin hammata.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki dai.
Asma'u, Asma'u, menene kuma kike kuka?
Mama ta ce wai na zo da wuri.
Ya?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Lafiya? Lafiya? Eh?
Mama ta ce wai na zo da wuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ki yi haƙuri. Ba ke kika ce in soya miki kajin ki ba? To bari in na soya miki kajin sai mu ɗauka mu tafi. Har ma sai ki san mata. Ko? Dama in aka yi sallar la'asar za mu tafi. Kin ga yanzu rana ce ga ta nan kaɗa. Kin ji ko? To ki yi haƙuri. Kwanta, yi haƙuri.
Marainiya, marainiya,
Asma'u, zo mu kwanta kin ji?
Ki kwanta Asma'u.
marainiya ce, tunda
Ana gamawa za mu.
Kwanta.
Ya albarka.
marainiya ce,
Mu kwanta abun mu.
Allah ya ji ƙan musulmi.
marainiya ce.
Yau da abin da muka tashi kenan.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ta dame ni, ita tana son ta ga baba, tana son ta ga baba.
Asabe ne?
Eh, gara in kawo ta wajen baba.
Na sarki, Asabe da ke nan. Asabau, sai kika matsawa kaka kika ce sai kin zo kin gani ko? To gashi kin zo waje na. Ye?
Shin wai tsaya, ina magana mu ne ta makaranta? Lokacin yayi in saka ki? Za ki tsaki karatun kuwa? In saka ki a makaranta? Za ki karatu? To ko in saka ku da ke da kaka? Tare za ku yi karatu?
In kika koyo ki koya min da ba na son komai.
A ku je tare, wata ce a yaji ɗaya za mu zo.
Ko kuma rabin aji.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Yanda abubuwa suka tafi kenan. To kaga idan ana bin ƙididdigi, ai kaga ita tana da gaskiya. Kuɗinta za a bata. Tunda an yi mata magana cewa ita ce za ta kwasa fa a wannan lokacin, to don me yasa za a bawa?
Ai wato ni wallahi ka gane ko, wallahi ni ta ma na ga kokarinta. Wallahi na ga kokarinta. Ka san yanzu kuɗin kuɗi sun koma hannun mata. Sai haƙuri.
A to ai rikici ya koma hannun mata kai. Ka gani?
Ni muna ta zantuttuka ma. Mun fai magana da malam. Gobe in Allah ya kai mu, kowa da kowa za mu haɗu gaba ɗaya a gidan Alhaji Isa, za a yi wannan magana.
Alhamdulillah. Gobe ce za a zauna?
Eh, goben Allah yadda.
To shikenan. A wannan yayi daidai. Tasa kafar ta zan yi gaba ga ni ga ta haka za mu tafi. Mu je mu zauna duk abin da za a yi a yi.
To masha Allah. Kuma kai haƙurin da kake ka ci gaba da yi. To Allah.
Ba. Allah ji shi mu alheri.
Amin ya Allah.
To, jama'a sai mu yi salatu goma gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. So farko, kamar yadda kowa ya sani cewa yau ne ranar da muka alkawarta wa kanmu kan cewa za mu haɗa a wannan wajen domin mu warware irin badakalar da take faruwa a cikin wannan gidan. So wannan dalili ne ya sa nake son zan ba mu shawara. Dukkanin wanda zai yi magana a cikinmu to ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa gaskiya ne. Kada ya faɗi kishiyar gaskiya, ma'ana ya faɗi ƙarya a cikin abin da zai faɗa. Domin Allah Ubangiji yana fushi da mutumin da yake yin ƙarya kuma zai ƙona shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisinsa ingantacce yana cewa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ita ƙarya jagora ce, jan mutum take ta jashi zuwa ya zama fajiri tabbas. Sannan kuma idan mutum ya zama fajiri, shi kuma wannan fajircin nasa shine yake jansa ya shigar da shi cikin gidan wuta tabbas. Kamar Fir'auna, Abu Jahil da shayanunsu, ƙaryatawa suka yi da saƙon Ubangiji, sannan hakan ta janyo musu suka zama fajirai, sannan suka zama mazauna gidan wuta. Sannan akwai nasi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita ƙarya wata bishiya ce wanda ya tushenta ko gindinta ina cikin wuta, amma rassanta sun leko a cikin sararin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana qada hazihi gusnu, wanda ya riko da wannan reshe to tabbas ko wannan reshe ya ja shi ya shigar da shi gidan wuta. To abin da ke jan kunnen mu da shi kenan. Sannan kuma Alhaji Isa, ka alƙawarta wa mutane cewa yau ne ranar da za ka bayyana dalili ko hujjar da ta sa kake gudun Bilkisu. To saboda haka yana da kyau ka fito fili ka faɗi abin da yake faruwa don a samu bakin zaren.
Babu shakka, wato zan yi bayani na ainihin abin da ya faru. Amma kafin in kai ga yin bayani, akramakallahu, ina neman alfarma.
Alhaji Isa, wace irin alfarma ce?
Yawwa. To alfarma kuma ita ce sai ɗaya daga cikinmu nan ya fita tukunna, sannan zan yi bayanin da ya kamata in yi.
To, wane ne wani mutum ne?
Ba Barau ne, gashi na abokina. To shi Alhaji Barau abokina ne. Kuma ni dai ina ganin To ya dai kamata dai a ce dai baya nan ɗin dai, sannan sai in yi a yi kuma cikakken bayan da ya kamata.
Ah. Eh,
Kai Alhaji Bar, a da ka kai. A Alhaji Isa, wace hujja ce ko wani dalili ne yake sa kake son Barau ya fitar ka wajen nan?
Wato abin da ya faru shine wani lokaci a baya kaɗan a cikin gidan nan, babban abin da ya wakanan nan shine yaya? Mara lafiya? Ke Bilkisu! Bilkisu! Bilki! Zo nan. Ke Bilki? Wannan me yake ya ɗakin ki?
Ban san shi ba.
Baki san shi ba?
Ni fa ban taɓa ganin shi ba ma sai yau.
Ke wace irin magana ke gaya mini ne saboda Allah? Ke ba ki da hankali na shasha ce ki?
Alhaji, me yake faruwa ne haka?
Kwarto. Kwarto gashi nan a cikin ɗakin Bilkisu.
Kwarto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ana magana ki sai wani ke wai baki san shi ba.
Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ni ina cikin banɗaki ne fa.
Habban ɗaki ma kika shiga kenan. Har da shiga ban ɗaki.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Shasha zaki mai da ni kenan, shasha zaki mai da ni? Mutum ya fito daga cikin ɗaki ki ce baki san shi ba?
Wallahi ban san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Wallahi Alhaji ka yarda da ni, wallahi ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba. Allah na shiga uku.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Wayo Allah na shiga uku.
Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi, kaso 9 a cikin 10 irin waɗannan abubuwan da suke faruwa shirya su ake yi tamkar shirin drama. Lallan mu ne mu ji tsoron Allah. Mu sani wannan duniyar aikin banza ce. Domin dai duk wata masifa da muke shiryawa a rayuwarmu, abin da zai cutar da mu a rayuwarmu ba don komai ba ne, muna yi ne don mu tara wannan duniya don mu ji daɗi a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, masal ma yakhruju min al-ibn adam, kwatankwacin abin da yake fita daga jikin ɗan adam shine duniya. Duniya kashi ce da fitsari. Haka nan zaka zo ka faɗi ka mutu, mala'ika mutuwa imake ka a ɗauke ka a kai ka kabarinka. Kai kaɗai daga kai sai abin da ka aikata. In dukiyar ka tara, iyalinka ne za su dawo da ita, wanda baka sani ba ko baka taɓa ganinsa ba, shi zai zo ya auri matarka, ko kuma wacce baki taɓa gani ba baki taɓa saninta ba, ita za ta zo ta auri mijinki. Wataƙila kika shirya wani abu da yawa a kansa. Mala'iku su keto ƙasa sanda mutane suke taka kafarsu suka bakka a cikin kabari, su tambaye ka meye aikinka. Duk abin da ka aikata, duk abin da ka aikata, kai za ka rubuta da wannan ɗan yatsan naka a jikin likkafaninka, su ninke su rataya maka a wuyanka. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'aluna. Duk inda kuke akwai wasu mutane, akwai wata halitta Allah masu girma suke bunku. Duk abin da ka aikata idan kai a duniya sai sun rubuta. Shi yasa gobe ranar alkiyama kafiri ko munafiki ko mutumin banza zai ce mali hazal kitabi la yugadiru sakiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wace irin takarda ce, wani irin littafi ne? Duk abin da na aikata mummuna ko wani iri ne, komai kankantarsa bai rage ba sai da izo min da shi. Wallahi duk abin da ka aikata sai an kashi ranar gobe alkiyama, an tara na farko da na ƙarshe. Shi isa Allah yake wa ranar alkiyama kirari, yake ce mata yawma tublas sara'ir, ranar da za a tona asirai. Duk abin da ka aikata ba Ƙasar ku ba, ba garin ku ba, ba yankin ku ba, duniya gabaki ɗaya na farko da na ƙarshe sun taru a gabansa za a zazzage kowa sai ya san abin da ka aikata. To wallahi tallahi abin da Allah yake faɗa ba fasawa zai ba. Inna rabbaka labir misadi. Ubangijinka ina madakata, duk abin da za mu yi mu yi kai tsaye, mu sani cewa sai Allah ya hisabi a kansa. Saboda haka mu nutsu, wannan duniya aikin banza ce. Kuma mu tsaya mu yi tunani, sittuna ne au saba'una, yan kaɗan ne suke iya tsallakawa. Na tabbata duk wanda yake zaune a nan banda wannan yarinyar ba wanda bai tsallake 40 ba a cikin mu. Hajiya Rabi, ko kan me kike?
Malam, maganan da kai ne ya taɓa ni. Ayoyin da ka janye sun taɓa zuciyata. Allah na tuba, Allah ka yafe min, astaghfirullah. Malam, na kasance mai laifi, na kasance mai zunubi. Allah ji dan Allah ka yafe min. Akwai abin da ya faru ne. Amma alaikum salam.
Me ya faru lafiya?
Yanzu ke Hajara kina so ki ce min duk abin da yake faruwa a garin nan baki sani ba?
Kamar na mai ba na isha.
Alhaji fa. Wannan yarinya fa da na ga murƙon ta ya aure ta. An fa daura.
Ya? Ya aure ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iye? Akwai matsala. Magana ta domin Allah ba wai ziga ba. Alhaji abin da ya bai kyauta ba. Wannan yarinya fa a cikin gidan nan kika raine ta. Ai inda mutunci ya take a wurinsa.
Ita ma yarinya inda ai albarka ce, yar mutunci ce. Yadda na riƙa ta yadda ta auri mijina in ba son zuciya da son abin duniya ba.
Wai, wai abu gingimi wai gyambo da laya. Iya? Hajiya Rabi. Akwai shawara, akwai yadda za a yi. Mu je daga ciki. Ai.
Hajara. Kin ce da ni akwai mafita. Menene mafitan to?
To ai Rabi mai rai baya rasa motsi. Abin da nake nufi shine wannan yarinya a nuna mata bambancin shekara. A nuna mata cewa shekara fa ba ƙarya ba ce, da shekarun da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Kin gane abin da nake nufi? Akwai ƙullin da zan ƙulla. Idan muka yi mata wannan ƙullin, mai kunce shi babu shi.
Hajara, Hajara.
A'a.
Hajara, na yarda da ke kuma aminci na da ke yana da amfani.
An gaya miki mu ɗin na wasa ne wawan za mu yi kaciya an mutu? Ki ga ya mu ma tsitsi.
To amma dai ai ke kika ce kin yarda da shi yana da amana. Ni wallahi na gaji da ma abin zama da na dan zauna na huta.
Ai ke kin ji matsalar. Au.
A'a. Me na ga kina ta wani haka?
A yau ga shi nan ta baya dubu. Eh, ai bai san ki ba ne, yana tunanin ko wani abu ne shine yake abin nan.
To.
To Hajiya, ya ake ciki ne?
Gano.
Hajjaju.
Wani ɗan ƙaramin aiki ne muka zo maka da shi yaya.
To Hajiya, aikin wani za a sha jini ko wani gidan za a ƙona?
A'a.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar